واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
At-takbir. Ko an gaji ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai, ina ganin an gaji. A tashi tsaye. A zauna. A tashi. A zauna. A tashi. A zauna. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa wannan dama da ya bamu. Ina so in yadda cewa wannan dama ba ƙaramar dama ba ce. Allah ya zaɓe mu cikin miliyoyin 'yan Najeriya mu zama cikin waɗanda za su tafi aikin hajji bana. Ina son in samu bawan Allahn da ya yadda cewa baiwa ce wannan Allah ya masa, ya ce alhamdulillah. Ban ji ba, ban ji ba. Abu na biyu shine za mu yi magana ne akan aikin hajjin a aikace. Ku yi haƙuri, muna jiran masu haɗawa su haɗa mana projector, don zan so duk abin da muke magana a kai ku dinga ganin shi ido da ido, domin da yawa daga cikinku ba su taɓa zuwa ba. Waye taɓa zuwa? Kun ga 'yan kaɗan ne, ba su wuce 1% ba. Da haka kenan dole ne ku mai da hankali ku fahimci wannan darasi da kyau. Na sani cikin abubuwan da aka karantar da ku a baya akwai ziyarar Madina. To yanzu ba nan za mu yi ba, za mu yi magana ne akan aikin hajjin gaba ɗayan shi. Mataki na farko na aikin hajji shine niyya. Mataki na farko na aikin hajji shine me? Miya? Ai, ina ce miya kika ce, ka san an saba kaɗa miya. Niyya ana kiranta harama, ana kiranta ɗaukan harami. A aikin hajji da umra ba a yin niyya sai an je miƙati. Ba a yin niyya sai an je ina? Miƙati. Don haka starting point, wurin farawanmu shine miƙati. To alhamdulillahi mun samu abin da muke nema. Daka duk abin da zan faɗa sharhi ne akan abin da za ku dinga gani akan screen, wato akan wannan Abin da zan faɗa zai zama ƙarin bayani ne. Kun san na fara gaya muku cewa muna so ne mu yi aikin hajjin a aikace. A rubutun da za ki gani akwai background na hoto. Hoton yana gaya miki wurin da muke magana a kai galibi. Yayi, na gode. Now, kamar yadda na fara faɗa, matakin farko shine niyya, kuma ana kiranta harama. Haramar hajji iri uku ce. Niyyan aikin hajji iri nawa ne? Kin ji abin da na faɗa? Kin ji abin da na faɗa? Saboda kina magana da ita. Niyyar aikin hajji iri nawa ne? Iri uku. Akwai ifradi. Abin da ake kira ifradi shine harama da hajji kadai. Mutum yana da daman in ya tashi yayi niyyar hajji kawai. Akwai ƙiran, shine na biyu. Ƙirani shine gwama hajji da umra. A gwama hajji da umra, a haɗe su guri guda. Na uku shine tamattu'i. Tamattu'i shine a yi umra a watannin hajji, a yi umra a watannin hajji. An ɗauke wuta ne, an ɗauke wuta. Idan ta dawo ko an tada jin, za mu ci gaba, amma dai ba za mu tsaya ba. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. In ba ku manta ba, muna magana na uku shine tamattu'i. Tamattu'i shine ayi Allah ya gaya mana hajji na da lokaci, alhajju ashhurun ma'lumat. Lokacin hajjin nan, watannin hajjin nan guda uku ne, su ne Shawwal, wannan watan da muke ciki, Zulƙada, watan gobe, Zulhijja, watan jibi. A waɗannan watanni kaɗai ake yin aikin hajji. Ba dama mutum ya yi niyyar aikin hajji misali a cikin Ramadana. Duk darajar Ramadana, ba dama a yi niyyar hajji a ciki. An gane wannan da kyau? To a waɗannan watanni guda uku, idan mutum ya yi niyya ya yi umra, ya gama umrar, bai dawo gida ba, ya jira lokacin ɗaukan niyyar hajji, ya yi aikin hajji, to ya yi tamattu'i. Ya ɗan ji daɗi a tsakanin aiki biyun. Harama ko a hani da yake kan mahajjaci, bayan ya gama umra ya ajiye wannan hanin, ya ji daɗi, sannan tukun ya sake ɗauka. An gane wannan da kyau? Wannan shine tamattu'i, kuma wannan shine abin da za mu yi. Ina fata ana fahimta. Shine za mu yi. Galibin alhazan duniya, musamman na Afirka, musamman na Najeriya, tamattu'i muke yi. Amma akwai waɗanda suke yin ifradi. Kada ki ga wani ya yi ifradi ki masa dariya, ko ki ga wata ta yi ifradi ki mata dariya. Kada ka ga wani ya yi ifradi ka masa dariya. A'a, duka ya tabbata a shari'ar Musulunci. Amma dai galibi mu me za mu yi? Mu me za mu yi? Tamattu'i. Tamattu'i shine a yi umra a aje, sannan a jira hajji. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Na'am. To yanzu Za mu je ga abu na gaba. Abu na gaba shine miƙati. Miƙati shine wurin ɗaukar niyya. Kasancewar mun fara da ziyarar Madina, miƙatinmu ya zama Muzdalifa. Miƙatinmu ya zama me? Hoton da kuke gani a ƙasa shine Muzdalifa. A Zulhulaifa, sorry, wai na ce Muzdalifa, Zulhulaifa. Hoton da kuke gani a ƙasa shine Zulhulaifa. Miƙatinmu shine Zulhulaifa, saboda mun taso daga ina? Daga Madina. Asalin Madina miƙatinsu shine Zulhulaifa. To amma saboda mu mun fara zuwa ziyarar Madina, yanzu mun zama kamar mutanen Madina. Saboda haka a ina za mu ɗauki harama? Shine a Zulhulaifa. An gane? Masallaci ne a wajen. Masallaci ne a wajen da kuma wurin wanka da wurin alwala da komai da komai. Amma abin da nake so ku gane shine, saboda sauƙaƙawa al'umma, akan ce a yi wanka daga masauki na Madina a ɗau harama. Ana iya sa harami a nan, a bar maganan niyya sai an je miƙati. Ina fata ana fahimta. Wanka ba dole ba ne sai an zo Zulhulaifa sannan a yi wanka. Za a iya ce muku ku yi wanka a gida a masaukinku na Madina. Idan kuka yi wanka kuka sa harami, to idan an je Zulhulaifa sai a yi niyya daga nan. Ina fata an fahimta. Na'am. To me ake yi a miƙati? Abin da ake yi a miƙati shine wanka, kuma mun gaya muku za a iya yi daga gida. In ba ku yi ba kuka zo nan, daman nan ne wurin yi. Na biyu shine sanya turare a jiki, ba a jikin harami ba. Idan mutum ya yi wanka, zai sanya turare a jikin shi, amma ba a jikin harami ba. An gane? Akwai bambanci tsakanin in sanya turare a rigata da kuma in sanya a jikina. An gane? Idan an zo practical za mu koya wa maza yadda ake sanya harami. Ya zama wani abu bambara kwai. Zani ne da gyauto da mayafi, mayafi da gyauto, kwarjalle da gyauto, abin ɗaurawa da kuma mayafi. To yanzu tun daga nan sai ka je matarka ta fara koya ma ɗaura zani. Ko ba haka ba? Ko da yake wasu matan ma yanzu sun fara manta yadda ake ɗaura zani, saboda yanzu zamanin siket ya zo. Ko ba haka ba ne? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To sai kuma nafila ko sallar farilla. Duk da cewa na san akwai saɓani tsakanin malamai, wasu suna ganin babu wata sunna da ake kiranta sunnatul ihrami raka'a biyu, amma mafi yawan malamai sun yadda ana yin raka'a biyu nafila. Don ka sanya harami za ka ɗau haramar umra ko hajji. An gane wannan da kyau? Saboda haka akwai sallah ko dai nafila ko kuma sallar farilla. Idan lokacin da muka je Zulhulaifa, wato muka je miƙati, in lokacin sallar azahar ne, sai mu yi sallar azahar shikenan.
In lokacin la'asar ne ko magariba ko isha'i ko asubahi, shikenan ya wadatar da mu, mun fita ma daga saɓanin ko za a yi nafila ko ba za a yi ba. An fahimci wannan da kyau? To sai kuma furta niyyar umra. Furta niyyar me? Umra. Shine mu ce me? Labbaik Allahumma umratan. Ban ji ba. Ban ji ba. Wannan shine niyyar da ake yi don umra. Babu laifi a ƙara da cewa mutamatti'an biha ilal hajj. Wannan sai ga malamai. Ke ki ƙoƙari, kai kai ƙoƙari ka riƙe labbaik Allahumma umratan, ya ishe ka. Allah dai shi karɓa. Buƙatar maje haji a ba sallah bace. Daman da gangan na faɗa dan kamo ku. Buƙatar maje haji Arfa. Buƙatar maje haji me? Idan mutum ya je haji yayi ta sallah amma bai yi tsayuwan Arfa ba, yaya? Zero. An gane wannan da kyau? Na'am. To bayan an yi niyya ɗin nan, to sai kuma talbiya. Sai me? Yaya ake talbiya? Yaushe za a fara yin talbiyan nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai da ya hau taguwarsa da ta yunkura sai ya fara talbiya. Kenan mu ma bayan mun yi niyya sai mun shigo motar mu an buga mata ki, sai mu fara me? Sai mu fara. Ya ake yin talbiyar? Ba innal hamza ba ba. Ka san wani wai maksudan makocin shi Hamza, saboda haka sai da innal hamza. To sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine za a yi ta yin talbiyan nan har lokacin da aka gaji aka yi bacci, amma akwai tsayawa da za mu yi a hanya domin cin abinci da yin sallah. Zai yi wuya mu taso daga Madina mu kai Maka ba mu tadda a yi sallah. Sannan gab da shiga Maka akwai inda za a tsaya a karɓi fasfun, wato daman fasfunan mu an karɓa tun daga nan, to amma za a miƙa su ga hukumomin Maka, za a ɗan ba mu zanzan a san adadinmu a mota, sannan mu shiga garin Maka. Duk wannan bai shafi ayyukan hajji ba. Na farko tsayawa da za mu yi na cin abinci da sauransu, ba wa rai da jiki haƙƙinsu ne na ɗan hutawa da kuma yin sallah. Na biyu, tsari ne na hukumar ƙasar Saudi Arabiya, wannan babu matsala a cikinsa. Sai kuma shiga garin Makka. A shiga garin Makka, babban abu na farko shine isa masauki. Idan mun je masauki, za a ba mu ɗakuna. Kar ku manta muna da harama tare da mu, kowa yana da harami a jikinsa. To amma akwai jakankunanmu. Ba dan akwai jakankunanmu da kayayyakinmu da buƙatan mu jaddada alwala ko wani abu ba, da sai mu wuce kawai zuwa abin da ya kawo mu. To amma dole mu je mu samu masauki. To in mun je masauki, mu sauƙaƙa wa kanmu. Ana samun matsala Mutum hurhudu aka zauna a Madina ɗaki ɗaya, kuma yanzu an zo an ce za a zauna ne a Maka mutum biyar misali, ko mutum biyar aka zauna a Madina, yanzu an ce za a zauna mutum huɗu a Maka. Kaga dole a cire mutum ɗaya. To wani lokaci sai a samu matsala, sai wani ya ce shi ba zai rabu da wayannan ba, sai ka ce 'yan tagwaye. An fi samu ma a mata, sai ta ce wallahi ita haba ni Hajiya Rigima'u a ce za a raba mu da inna zance. To ki yi haƙuri, matsala ce ta tafiya, kuma ibada muka zo. Haƙuri shine mataki babba da zai ba mu cin nasara. Shi yasa ƙa'idar da za mu tafi da ita ita ce a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a ci gaba da haƙuri, har mu je mu dawo a haka za mu dafi. A yi me? Haƙuri, a ƙara me? A ci gaba da me? Duk wanda ya tafi akan wannan zai samu hajji ba hajijiya ba. Zai samu me? Ba me ba? Kun san wasu hajijiya za su je su yi su dawo. Kin san hajijiya? Wa ya san hajijiya? Me hajijiya? Yawwa, mutum ya ta jujjuyawa a wuri ɗaya har ya faɗi. To mu ba hajijiya za mu je mu yi ba, me za mu yi? Hajji za mu je mu yi. Hajji kwa sai da haƙuri. Da haka idan an zo karɓan masauki, in aka ce ku zo ku ukun nan ku karɓi ɗaki, shikenan sai ku karɓa ku tafi. Kuma a nan nake jan hankalinku, kar ka yi abin da mutane za su tsane ka a ɗakin da aka ba ku a Madina, kowa ya ce bai son shiga ɗaki da kai. Ana samu, kar ma a ce iya masifa tana nan. Duk ta fitini 'yan ɗakin, kowa in aka ce da ku a ni ba zan shiga ɗaki da ita ba. Da ita da Alhaji Bala'i. Shi daman ya fitini kowa, kowa bai son zama da shi. Ka yi haƙuri ka zama, ki yi haƙuri ki zama wanda za a ji daɗin zama da ku, domin tafiya ce ta ibada. To daga an karɓi mukulli an shiga, daga karɓan ɗaki sai tafiya masallaci. An gane? Daga karɓan ɗaki za a zuwa tafi masallaci. Kowa ya yi ƙoƙari ya rage nauyin jikin shi a wannan lokaci, domin za a ce ku fito ku je ku shiga ɗaki ku ajiye jaka, mai alwala ya yi ya fito. Kar kuma a je a shantake, kai ɗakin nan na da kyau wallahi ya mun, kin ga gadon kuwa kaza da kaza, da ba abin da ya kawo mu kenan ba. A yi alwala, ɗakin ba zai gudu ba. Sai a fito. Mahimmancin a fito da wuri shine za a tara ku guri guda, sai a ba da malami ɗaya. In kun taho da wani malami a tawagar wani malami tun daga Madina, fa ni'ima. Idan ba ku taho da tawagar wani malami ba, to za a tara ku a ba ku wani malami ko wani jagora cikin ma'aikatan alhazai, a ce to ku zo ku buwa ne ya kai ku umra. A nan kar ka yadda ka bi Alhaji Rigimau, kakki bi Hajiya Rigima'u. Cikin alhazai akwai Alhaji Rigimau, wai ya taɓa zuwa shekara 20 baya, ya taɓa zuwa aikin haji, bai san an canja komai ba. Saboda haka da ya fito sai ya ce kai ku zo mu tafi, ni na san hanya. To irin shi ne sai can dare ko washe gari sai a kawo su a gajiye, ce yaya, wace wai sun bata. Wani ma sai ya kwana 3 ana neman shi. Saboda me? Garin ya canja, masallacin ya canja, komai ya canja. Daka ku yi haƙuri ku jira a kai ku a hukumance.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To bayan wannan sai tafiya masallaci don sauke umra. Idan an je masallaci, ya kamata kafin a kai masallaci ku lura da hanyar da ake tafiya, ku lura da abin da ake kira landmarks, muhimman gini ko wani dutse, domin yiwuwan a ɓata. Wayanda suke ɓata na farko a cikin tawaga su ne waɗanda suke nuna sun waye. Shi yasa galibi in aka je aikin haji, kafin ku ga an kawo Bafulatani ya ɓata da wuya. Me yasa? So da shi ya yadda bai san wajen ba, bako ne shi, da aka yana kallo, yana tsayawa ya duba da kyau. Babu mamaki ma in ya zo kan kwana ya ƙulla leda a jikin wani abu don in ya dawo ya gane. Da in ka je aikin haji, kafin ka ga jaka an ƙulla mata zani ko an ƙulla mata wani abu dai, sai na Bafulatani. To amma yanzu kowa ya gane, da ya zo zai tafi sai ya ƙulla zani ko leda a jikin jaka, saboda da ya zo ya ɗau kayan shi. Almuhim shine ina nuna muku babu maganar wayo ko wayewa. An gane? Amma ga wani abin nan na yanzu, na zamani yanzu. Kun san yanzu wannan karatun da bayanan da muke yi yana nan, wasu suna kallo a wata duniyar. Kuma za ku iya sake kallo in kuna so, in kuka shiga shafina na Facebook. To irin wannan za ku yi a tafiyar ku. Kina zuwa gidan da kike, sai ki sharing location da ƙawarki, maƙociyarki, abokinka, sai ka share location ɗin da kake, sai ka sharing da abokinka ko ta WhatsApp ko ta wani abu. Kuna zuwa, in kuka ɓace, in kuka danna wannan location ɗin sai ya kawo. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amma idan an je masallaci, akwai muhimmin abu da ya kamata ku lura da shi. Ƙofar da za ku shiga tana da lamba da kuma suna. Galibi mukan shiga ta King Fahad. To nan ma a kiyaye. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka muku ne kar a ɓata, ba shine aikin ibadan ba. Amma kin san in kika in ka san in ka ruɗe, ibadan ma sai ta rikice. Da aka kai a nitse. To idan mun zo, akwai maganar fuskantar Ka'aba. Idan an shiga masallaci, ba daga shiga za a ga Ka'abar ba. Da haka ko an shigo masallaci, ba a fara umrar ba tukun, sai lokacin daga nan za a fara maganar ɗawafi. To ila za mu iya shiga lokacin sallah ne, to za a tsaya a yi sallah. To a nan ma kar ku bar tawaga, musamman gashi mu maza ne da kuma mata. To ku lura, a nan za a raba a wajen sallah, ga wajen sallan maza daban, na mata daban. To sai ku kiyaye, ku wa kanku ka'ida a ina za mu haɗu in An gama sallah. An fahimta? Jagoran ku zai gaya muku mu haɗu a nan wajen, to kar wani ya yadda ya bar wajen. Mata, ba laifi ba ne ki riƙe zanin ‘yar uwarki in kika san kina da rauni. Kai ma Alhaji, ba laifi ba ne ka makale ɗan uwanka in ka san kana da rauni. Almuhim kakkaɓata. Ina fata ana fahimta. To idan an hangi Ka'aba, akwai addu'ar da ake yi na cewa Allah ya ƙara wa wannan ɗaki kwarjini da daraja, kuma ya ƙara wa duk wanda ya ziyarce shi kwarjini da daraja. Na san akwai addu'o'i da malaminmu Malam Ahmad Kutubi yakan raba muku a rubuce, za a samu wayannan addu'o'in. Almuhim shine yanzu za mu fara ɗawafi. An gane? Shi yasa ma kuka ga Ka'aba ɗin da daidai inda ake fara ɗawafi. Idan kun lura da nan wajen, ya fi ko'ina cinkoso. Nan ne wajen da Alhajarul Aswad yake, amma yanzu hukumomin Saudiya sun daɗe shi, sun shafe wajen, an ɓadda shi. Me yasa? Saboda taɓa shi mustahabbi ne, amma mutane sai suka mayar da shi kamar shi ne haji, sai a yi ta kokuwa. Akwai wata shekara da na ga wata alhajiyanmu kamar za ta suma. Hajiya ya ce, "Na taɓa." Ce au. Ta zo ko kamar rai zai fita, amma yaya wai ta taɓa. So da haka kada ku ce sai kun taɓa, babu ma yanzu an rufe. Kuma abin da za ku lura da shi kawai, ana so daga saitin wajen a fara ɗawafi. Za a fara ɗawafin ne daga nan, tsakanin nan da nan ana kiran shi almultazim. Tsakanin wurin da aka fara ɗawafi da ƙofar ana kiran shi almultazim, saboda wuri ne da ake karɓan addu'a. Ba wai sai an tsaya an kawo cunkoso ba. Lokacin da ya zamana cewa an kusa wajen, sai a ko da yaushe ana so ana tafiyar ɗawafin ana yin addu'a. Babu iyaka akan addu'ar da zaki ba a ce.